ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabat, wadda ta dace da 16 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba, muka haɗa wannan masallaci mai albarka don karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin babban malamin nan Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya masa sakamako na alkhairi. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun je ƙarshen babu fadlin raja, babu fadlin raja, babi da ke magana akan falalar fatan rahama ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan babu wata falala ko babu wani hadisi ko aya da aka ambata a cikin wannan babi sai aya kwara ɗaya, to ta isa mu fahimci cewa fatan rahama yana da wata irin falala wanda ya dace da ita yana samun babban rabo. Allah ya datar da mu. Ayar da malam ya buɗe babin da ita, wanda Allah yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah. To ni dai na fawwala al'amari na ga Allah madaukakin sarki. Illa Allah basirun bil ibad. Lalle Allah mai duba ne ko mai lura, yana kallon dukkanin bayansa da tasarrufin da suke a cikin wannan rayuwa, duk Allah yana kallon su. To Allah Maɗaukakin sarki sai ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga mummunan makircin da suke kullawa waɗannan jama'a na Fir'auna. Allah ya ƙetarar da shi, Allah ma ya halakar da Fir'auna duka. Duka wannan yana nuna fatan rahama ne da ya ga Allah Maɗaukakin sarki, domin a cikin ayar ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, ni dai yanzu al'amarin nan na bai da al'amari na, na fawwala al'amari na ga Allah. To hakan da yayi ya nuna ya dogara ga Allah, yana fatan Allah zai kama shi agaji da ɗauki, kuma sai Allah ɗin ya kama shi agaji, Allah ya kama masa ɗauki. Allah ya ce fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga mummunan nufin da suke yi a gare shi. Tunda dama Allah yana cewa wa makaru wa makar Allah, suna ƙoƙarin ƙulla makirci, Makiya musulunci, Allah kuma na warware shi. Wallahu khairul makirin. Allah shine fiyayyen wanda ya iya mai da makirci ga masu makirci. Da haka wannan aya tana nuna mana falala ga wanda yake komawa ga Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa al'amuran shi. In dai 100% ka dogara ga Allah, to Allah sai ya taimake ka, bisa ga ƙa'idar da Allah ya ce: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsaya ka'in da na'in wurin tsare dokokin Ubangiji da yin abin da Allah ya ce masa ya yi gwargwadon iyawarsa, wallahi sai Allah ya sa masa mafita. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan ma mafita da Allah zai sa bawa, kuma Allah zai sauƙaƙa masa al'amarinsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai sa al'amuransa zama masu sauƙi, ya riƙa samun sauƙi cikin sha'aninsa na rayuwa. Duk tsanani Allah sai ya sauƙaƙa mashi sha'anin shi. To tabbas wannan yana nuna falala ga waɗanda suke komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, su fawwala al'amarinsu zuwa ga Allah. Da haka wannan babin mun je ƙarshen wannan babi a satin da ya gabata. Babin da za mu karanta shine babi na 53 a cikin wannan littafi, babul jam'u bainal khawfi war raja. Babul jam'u bainal khawfi war raja, babin da zai hada tsakanin tsoro, ma'ana tsoron azabar Allah, da fatan rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana a babukan da muka wuce, malam ya yi ƙulla babi da sunan babul khawfi, sannan ya yi babi babun raja, sannan ya zo ya yi babu fadlin raja. To yanzu kuma ya ƙulla babi da zai canme waɗannan babukan guda biyu, babul khawfi war raja'i, babi da zai hada tsakanin fatan rahama Ubangiji da kuma tsoron azabar Ubangiji. Malam ya ce: ilam, ka sani ya kai mai karatu ko mai saurare, annal muhtara lil abdi, lalle abin da yake zababbe ga bawa, fi halin sihatihi, a lokacin da yake cikin halin rashin lafiya, a lokacin da yake halin lafiya, yana walwalarsa, yana cikin walwalarsa lafiya, an ya kuna kha'ifar rajiya, to ya kasance mai tsoron azabar Ubangiji, mai fatan rahamar Ubangiji. Khaifan rajiyan. Wa yakuna khawfahu wa raja'uhu sawa, ya kasance tsoronsa da kuma fatansa ga rahama su zama duk ɗaya, duk daidai, 50-50. Kana tsoron azabar Ubangiji, kana fatan rahamar Ubangiji. Abinda ake so gabawa shine wannan yanayin ya kasance mashi daidai, kada ya karkata wurin ɗaya. Wa fi halin mardi, a lokacin da yake cikin hali na rashin lafiya kuma, yumahidur raja, to sai ya tsantsanta fatan rahama. Idan yana cikin rashin lafiya, to nan abin da ya kamata ya karkata ya tsantsanta fatan rahama zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa qawaidin shar'i, ƙa'idoji na shari'a, min nususul kitabi was sunna, waɗanda suke da nassoshi na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ghairi zalik, da wani waɗannan, mutazahiratun ala zalik, suna bayyana haka. Mana masu bayyana haka ne, mana bayanin da muka yi a baya cewa idan mutum na cikin halin rashin lahiya, to sai ya tsantsanta fatan rahamarsa. Idan mutum na cikin lafiya, to sai ya kasance kuma na tsoronsa Da fatansa ga rahama duk ɗaya, ya kasance ya daidaita su. To wannan haka ake so ga bawa. Kada bawa ya karkata. In ya karkata ga ɗaya, to sai ya halaka. Idan karkata ga tsoron Allah, tsoron azaba, tsoron azaba, to sai ka fidda tsammani ma cewa ba za ka samu rahama ba. Idan kuma ka karkata ga faɗin rahamar Ubangiji, to kawai sai ka jira kake duk ma abin da kake kai aya ma yawa, a jira kake kawai ka mutu ka tai aljanna. To ba a san bawa ya zama ya karkata a fage ɗaya. Shi musulmi mumini kamar tsuntsu yake zama, fuffukensa guda biyu, ba zai iya tashi da fuffuke guda ba, dole sai ya haɗa fuka-fukansa guda biyu zai iya tashi. Idan kawai da za a riƙe ɗaya, to ɗaya ba zai tashi ba. To wannan fuffukan guda biyu shine alkhawfu war raja'u, shine tsoron azabar Ubangiji da kuma fatan ramar Ubangiji. Haka ake son bawa ya kasance, kada ya ce shi ya kai wani matsayi da baya jin tsoron azabar Ubangiji, kuma shi yana bauta ma Allah ne kadai kawai dan shi ne Allah, ba dan fatan rahamarsa ko don tsoron azabarsa. Wannan ya saba maka ƙa'ida ta musulunci. Kowa zai bauta ma Allah, ya bauta ma Allah da nufin cewa Allah ya tsiratar da shi daga azabar shi, sannan kuma Allah ya rabautar da shi da rahamarsa. Haka ake so bawa ya zama, wato ya kasance tunaninsa waɗannan ababen guda biyu yake kallo. Amma daga lokacin da bawa yake ganin cewa yau ai shi wannan duk da'ar da yake, da sallar da yake, da azumin da yake, da zakar da yake, da aikinsa na hajji, da dukkanin abin da yake yi, ai kawai ya ma yi ƙoƙari, ina laifi, ai kawai jira yake a busa ƙaho ko a tada alkiyama kawai ya ta aljanna. To ni'ima ɗaya da Allah ya maka ta ƙwaya idan ka ɗaya tal, to tarin jayi abin da kake tunani na aikin da kake. Da haka babban abin da ake buƙata ga musulmi shine babin janibin tsoro da janibin fatan rahama su zama ɗaya a lokacin da yake cikin lafiya. Lokacin kuma da yake cikin rashin lafiya, to shikenan sai ya karkatar da babin fatan rahama, wanda yana sa ran Allah ya masa rahama, to sai ya karkatar da tunanin shi a wannan babin. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Wa qala ta'ala: innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wa qala ta'ala: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wa qala ta'ala: inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Wa qala ta'ala: innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Wa qala ta'ala: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, fayajma'u al khawf war raja'u fi ayatayn muqtarinatayn aw ayatin aw ayatin. Allah madaukakin sarki ya ce: fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ai farkon aya Allah ta yi: afa aminu makarallah, yanzu za ku amintu da makaru, makirci. Makirci a nan ai al'azabu ko Albasu. Yanzu za ku amintu da azabar Ubangiji? Allah ya ce: fala ya amanu makarallahi, babu wanda zai amintu da azabar Allah, illa alqaumul khasirun, sai jama'a waɗanda suka yi asara. Jama'a waɗanda suka yi asara su ne ke amintuwa daga azabar Ubangiji, su ce ai mu shi kenan, Bayan da za a yi mamu a yi mu azaba wannan aiki da muke. To ba a amintuwa daga azabar Allah, tunda kai ba annabi ba ne ba, sai dai ka sa rai, ka sa ran Allah ya maka rahama, ka yi tunani da ƙoƙarin cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai man azaba ba. Amma kawai katsan ka yanke cewa ai ni gaskiya ba da za a yi ma in shiga wuta, ha duk wannan aikin da nake. Allah ya ce a fa'aminu makar Allah, to za ku amintu shikenan ku kuɓuta daga azabar Ubangiji. To kaga wanda yake ganin cewa shi ho yanzu wannan aikin da yake ma Allah ba ta ba shakka dole ma sai Allah madaukakin sarki ya bashi aljanna. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne, kuskure ne babba. Bawa ya riƙa tunani cewa a yanzu wannan sallah da nake kullum, ai kawai jira nake a mutu in shiga aljanna, ba yadda za a yi ma in shiga wuta. Eh, ba ci haka yau baka fatan ka shiga ba, amma ka tabbatar ma kanka, ka riƙa ganin an yi magana wuta ba taku bace, ai ta wasu ce can, amma mun yi kare mu shiga wuta, bai ma yiwuwa mu shiga wuta. To wannan kuskure ne, kuskure ne, tunda baka mutu ba, har yanzu kana da sauran lumfashi, kuma wannan lumfashin naka yana yiwa na ƙarshe ka darje. To da haka ba a mutuwa da azabar Ubangiji. Allah ya ce fala ya'manu makarullahi illa alqawmul khasirun, babu jama'a da za su amintu daga azabar Ubangiji sai mutanen da suke asararru. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innahu la ya'asu min rauhillahi, lallai Allah ya ce ba wanda zai yanke ƙauna daga ramar Allah. Arrau arrahma kenan, ba wanda zai yanke ƙauna daga ramar Ubangiji illa alqaumul kafirun, sai jama'a wata ke kafira, sai jama'a kafirai. To kun ga waɗannan ayoyin guda biyu, aya ta farko tana magana ne akan waɗanda suka karkata kan tsoro. Aya ta biyu tana magana kan waɗanda suka karkata kan faɗin ramar Ubangiji. Don haka kaga duk wanda yana nuna kenan kuskure ne in ce aini kai, aini azaba ma, ai na yi ƙarin ai ma azaba yau, saboda mi? Saboda kullum ina sallah, ga sallar dare ina yi, ga ta rana ina yi, ga azumin nafila, ga azumi kaza, ga kyauta, ga kaza, ga kaza, ai ni gaskiya bai yiwa ma ai ma azaba, bai yiwa ai ma azaba. Yau ka mutu? Ai baka mutu ba, baka ga ƙarshen tahiyar taka ba. Ai dukkan mu nan ba mu ga ƙarshen tahiyar mu ba. Da haka ba za mu amintu ba mu ce mu yanzu mun ƙetare mu azabar Allah sai lokacin da muka ƙetare ma wannan rayuwar ta mata duniya. Shi yasa Umar dan Khattab yake cewa shi yana da yaƙinin abin da manzon Allah ya faɗa cewa su 'yan aljanna ne tun nan duniya. Ya ce amma zuciyar shi za ta yi da sakankan cewa lokacin da ya ji ƙawarsa ta hagu ta yi da shigowa cikin gidan aljanna. Kun ga a nan sahabin manzon Allah ne, balma shi ne mai daraja ta biyu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah da bakinsa ya gaya masu cewa ku 'yan aljanna ne. Amma duk da haka nan kuma wannan bata ɗauke mashi cewa ba yana iya samun Allah na iya mai azaba. Bai ƙetare ma Allah mai azaba ba a tunanin shi. To ina kai kuma wanda ba wani wahayin da aka yi aka ce kai dan aljanna ne. To kaga idan akwai wanda ma ya kamata su sakankance da cewa su ba magana a masa azaba, to waɗanda aka yi wa bishara da aljanna ne. Amma sai ka samu waɗanda aka yi wa bishara yadda suke jajircewa wajen bauta, ƙiyamar laili da azumin watan Ramadan da azumin nafila da sadaka da sauran abubuwa da suka shahi ƙurba ce ga Allah Maɗaukakin sarki.
Ba su fasa ba. Da haka waɗannan ayoyin guda biyu abin da suke nuna mamu shine, aya ta farko, kada ka amintu cewa kai yanzu magana azaba ba magana ai ma azaba, ai kai ba ma zai yi wa ai ma azaba ba. Kada ka amince ma wannan, zuciyarka tana riya ma wannan, kada ka amintu, kada ka yadda. A'a, ai wannan aljanna da wuta duk ba ta kuma ce, ta Allah ce. Kuma Allah yana sa wanda ya so a cikin azaba, ya sa wanda ya so a cikin rahamarsa. Da haka mu bayi ne da Allah, kamar kai ne da abin da ka mallaka, abin da ka so ka yi da shi baka da laifi. Kai ne ke da abin amfaninka, kai ke amfani da shi kai kadai. Sai ka ce ka wasa abin amfanin ka lalata shi kenan, ba wani wanda zai tuhume ka dan me. To mu kuma bayi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah shi ke yin abin da ya so, fa'alun lima yurid, shi yana aikata abin da ya so. To kaga idan Allah ya so sai ya sa mutum aljanna, Allah ya sa mu cikin su. Idan Allah ya so kuma ya sa mutum cikin wuta, a mai azaba, ba wanda zai tuhume shi. To kaga a nan wurin za mu fahimci cewa kuskure ne ashe don ina yawan sallah cikin jam'i, don ina kiyamun laili, don ina azumin nafila, ina ta yin abubuwa na da'a, to shikenan sai in riƙa ganin cewa to ni fa ba makawa, tabbas dole sai na shiga aljanna. Ka riƙa ganin haka, to ba a san wannan, kuskure ne. Aya ta biyu kuma tana magana ne akan zakata akan faɗin rahamar Ubangiji. Innahu la yai'asu min rauhillah, ba wanda ke yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji illa alqaumul kafirun, sai jama'a da take kafirai. To kun ga nan kuma mutum ya yanke ƙauna, shi ba zai samu rahama ba, ba zai samu rahama ba. Shi wannan aikin da yake ganin yayyawa, kai anya kuwa aini gaskiya na ma san ma ban samu rahama. Allah mai rahama ne. Babban abin da zai nuna mu Allah yana da rahama, kisar da muka baro ta mutunan nan da manzo Allah ya ba da labari, wanda ya kashe mutum 99, sai ya nadama yana son ya tuba daga wannan ɗanyen aiki da yake yi na kisan mutane. Sai ya je wurin wani mai bauta, mai ibada, yawan ibada, ya ce akar makalla da Allah, ni ne na kashe mutum 99, to wai ko akwai yadda Allah zai gafarta ba? Da yawan ibadan ne ya ce wai kai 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 ka yi ɗanyen aiki, ai ba yadda Allah ya gafarta ba, ai shi kenan daɗa, kai wannan aiki na ka yayi muni. To tunda ba a gafarta mashi wannan aikin, kaga ai shi kenan bai da amfani ya bari kenan ko? Sai ya ce to bari in cika da kai, ya cika da shi. Sai ya aika da shi, shi ma ya cika 100. Ya ci gaba da ta'addancin shi. To kuma ana nan kuma ya ƙara tuba, ya ƙara nadama. Sai ya je ya nemi wani malami, to ya dace da malami. Ya ce akar makalla, ni ne na kashe mutum 100, to amma yanzu ina nadamar abin da na yi, shin ko Allah zai iya gafarta ba? Ya ce ƙwarai, me zai hana ka, wa zai sha makance ka tsakaninka da Ubangiji wurin tuba? Ci tabbas Allah zai gafarta ma idan ka tuba. To wannan da ya ji sai ya tsaya ya saurari malamin. Sai malamin ya ce to amma abin da zan baka shawara, tunda ka yi nadama ka tuba, to ya kasance yanzu inda kake rayuwa wurin akwai matsala, domin wannan a ɗanyen aikin da kake yana da alaƙa da wurin da kake rayuwa. To ka canza, ka hijira daga nan ka koma wani garin bayan tuba da kai. To kuma wannan mutumin ya ji maganan nan kuma ya yi wannan hijirai, bayan ya tuba kuma ya je ya hijira. To yana zuwa bai ma kai wannan gari wasu hanyar shi, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Kun ga faɗin ramar Ubangiji.
Mala'ikun azaba suka wuce su ɗauka nasu ne, mala'ikun rama suka wuce. Mala'ikun azaba suka ce wannan bai taɓa aikata wani alkhairi ba ko da duk rayuwar shi sharri yake, kisan mutane yake, to ya za a yi ku zo ku ɗauke shi ku mala'ikun rahama? Mala'ikun rahama suka ce to ai yayi tuba kuma ya kyauta tubarsa. Ita kau tuba tana karkare, tana goge abin da aka yi na zunubi na baya, da aka hujjar su kenan. To suna cikin wannan muhawara tsakanin mala'iku na rahama da mala'iku na azaba, sai ga wani mala'ika Allah ya turo ya musu alƙalanci. Cikin alƙalancin shi sai ya ce to yanzu abin da za a yi, a ƙiyasta a zo a duba tsakanin garin da ya baro da garin da za a wane wuri ne ya yi cin nisan zango. To sai aka zo aka taka tsakanin garin da ya baro da iyaka da garin da za a, sai aka ga jikinsa inda ya faɗi ya mutu, to mafi yawan jikinsa ya yi yawa a cikin garin da ya baro. Iyaka ce, ba wai wani nisa ke akwai ba daga inda ya baro ƙasai zuwa kuma inda zai shiga. To a haka mala'ikun rama suka ce to kun ga wannan na nuna mana da aka suka ɗauke shi. To wannan hadisin ko shakka babu yana nuna faɗin ramar Ubangiji. Mutum ya ta ta'addanci, kashe mutane, ɓata dukiya al'umma, ya wulaƙanta su, amma kuma in ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. Babban abin da Allah yake so tuba ta haƙiƙa, kamar yadda Allah ya ce ayu allazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Ku dai ku yi tuba ta haƙiƙa, tuba da ba a komawa zuwa ga laifi. To in an haka Allah madaukakin sarki innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu huskoki za su yi fari fat, wa taswaddu wujuh, sannan wasu fuskoki kuma za su yi baki. Allah sa mu cikin masu fararen huska. To wannan alan tashin alkiyama ne, ranar za ka ga wasu da fararen fuska, wasu kuma da baƙaƙen fuska. To kaga dai duk wanda ka gani da baƙa fuska, ai wannan wanda da ya bani ya lalace da Allah shi kiyaye. To ranar da za a samu huskoki farare da kuma ranar da za a samu huskoki baƙaƙe, wannan yana nuna mamu kenan ka yi fata. Ai duk mai aka ce farar huska baka huska, ba wanda zai fata a ce ya samu baka huska. Kowa zai fatan cewa ina ma ya samu wannan huska fara. To wannan fatan, wannan ayar shine malamai ke cewa ta hada babun raja'i wal khawfi. Kaga a gehe guda baka san Allah ya hada ka da baka fuska, a gehe guda kana fatan Allah kuma ya datar da kai da farar fuska. Kaga dai babu yana magana akan, a aya tana magana akan janibin guda biyu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbaka lasari'ul iqab, lalle Allah madaukakin sarki mai gaggawar uquba ne. Wa innahu laghafurur rahim, kuma shi Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Wannan aya ita ma idan mun kalle ta za mu ga ta hada abubuwan nan guda biyu, al-khawf war raja. Allah mai gaugawa uquba ne. Kaga nan dole bawa ya tsorata tunda Allah na da gaugawa uquba. Kada ka zama cikin wa'anda Allah zai gaugauta ma uqubai.
Sannan kuma a gehe guda kuma a ayar kuma ɓangaren ta, Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ce wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle shi Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. To wannan yana nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki yake da azaba kuma yake da rahama. Shi Allah shi ya halicce mu kuma ya tausaya mana. To kaga kenan wannan ma aya tana magana akan falalar raja'i. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man thaqulat a innal abrara lafi na'im, ko lalle al abrar masu da'a, albarru shine mai da'a guda, amma al abrar jam'i ne na albarru nan. Innal abrara lafi na'im, lalle masu da'a ga Allah suna cikin ni'ima a gobe alkiyama. Wa innal fujjara lafi jahim, su kuma waɗanda suka yi fajirci, waɗanda ke aikata sabon Allah dan duniya, to kuma suna cikin wutar jahannama a gobe alkiyama. Allah shi kiyaye. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu, lalle wanda ma'auninsa na alkhairi na hannun dama ya rinjaya, lalle wanda ma'auninsa na hannun dama ya rinjaye, Allah madaukakin sarki ya ce fa huwa fi ishatin radiya, to wannan yana cikin wata wato rayuwa wata ke yardadda daga Allah, rayuwa yardadda, abin yarda kenan. Wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron Allah, na'am, wa amma man khaffat, na'am, wa amma man khaffat mawazinu, amma wanda ma'auninsa na dama ya sauƙi, ma'ana bai nauyi ba kenan, sai na hagu din shi ne ya nauyin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ummuhu hawiya, to wannan uwarsa ita ce wuta hawiya, wannan sunan wuta ne. Allah shi kiyaye mu da wannan uwa. To wannan yana nuna cewa in kuka lura aya ta haɗo babul khawfi war raja a cikin aya ɗaya. Shi yasa ma malam ya ce wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratu, aya ko ayoyi akan wannan ma'anar a cikin alqur'ani suna da yawa. Fa yajtama'u al khawfu war raja'u, wanda ake hada wato tsoro da kuma fatan rahmar Ubangiji. Fi ayataini, a cikin ayoyi guda biyu, muqtarinataini, waɗanda suke haɗe gwame, a ce wannan za ta zo sai kuma wata ta zo bayanta, ko kuma au ayatin, ko kuma wasu ayoyi, au ayatin, ko a samu aya ɗaya tal ta yi maganarsu, kamar yadda yanzu muka samu ga aya ɗaya nan ta yi magana akan abin da ya shahi aljanna da kuma wuta. Kaga dela da ma'anar babu al-khawfi war raja, ko kuma al-ijtima'u bayna al-khawfi war raja. To malam ya ce kun ga ayoyin suna da yawa, to amma hadisai sai malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma inda Allahi min al-uquba, da mumini ya san abin da ke akwai wurin Allah na azaba, da mumini ya san abin da ke akwai wurin Allah na azaba, ma tsami'a bi jannatihi ahadu, to ba wanda Ba wanda ba zai yi kwaɗayin aljannarsa ba, ba wani ɗaya da za a samu wanda ba zai kwaɗaitu ba ya yi fatan samun wannan aljanna, saboda yadda faɗin rahamar Ubangiji yake. To sai kuma zala ce walau ya alamul kafiru wannan ma tsami abi jannati ya ahadun, ba wanda zai tunanin aljanna, ba wanda zai tunanin aljannar shi. Wato da mumini ya san ukuba da ke akwai wurin Ubangiji, irin azabar da ke akwai na wuta da Allah Maɗaukakin sarki ya tattala nau'uka na wuta, to da ba ma wanda zai sa rai, ya sa rai cewa ma zai samu rahama, saboda girman wannan azabar da mumini ya sani. Sai manzo Allah ce walau ya alamul kafiru, to shi kuma kafiri da ya san ma inda Allahi min rahma, abin da ke wajen Allah na rahamarsa. Manzon Allah ya ce ma qanita min aljannati ahad, to cikin kafiran nan ba wanda zai yanke ƙauna daga samun rahama, daga samun aljanna. Su kafirai ba, kafirai da ba za su yanke ƙauna ba daga samun rahamar Ubangiji, da sun san irin rahamar da ke akwai. To haka shi ma can mumini da ya san yadda azabar Ubangiji take, to da ba a samu wani ma ya sa rai ma kan cewa ma zai iya sha daga wannan azabar ba. Don haka dai ashe akwai wasu abubuwa ɓoyayyu da Allah ya aje na rahama da azaba. Duk waɗannan labarin azaba da ake babu, ai labari ne ake babu. Akwai wuta, akwai aljanna, akwai azabar kabari ga wanda ya sabo, akwai kuma rahama ga wanda ya bi Allah, ita ce aljanna. To da kahuri ya riga ya san irin faɗi da yalwar rahamar Ubangiji, to shi kanshi sai ya sa rai zai samu rahama. Shi ko mumuni da ya san irin nau'uka na hukuma da Allah ya tattala, to da bai sa ma rai ga sai ma hidda rai, ba ma zai yi kwaɗayin zai samu wannan rahaman ba, sai ya yi tunanin cewa sai ya faɗa cikin wannan azaba. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan an tada da kiyama, duk mutum ɗaya a duk mutum 1000 mutum ɗaya zai shiga aljanna. Duk mutum 1000 mutum ɗaya zai shiga aljanna. To yanzu saboda Allah mutum 1000 kai ka ma sare da kai ka cike, ka kalli dubunnan mutanen da suka te ko miliyoyi, to dubu dubu duk mutum ɗaya. Wannan yana nuna cewa shi mumuni in zai ji irin wannan ma sai ya hidda rai ma ya ce kai an ya mu samu ko an ya ma mu samu mu kan. To amma Allah Maɗaukakin sarki so yake ka haɗa tsakanin tsoron da kake ji da kuma rahamar da ke akwai. Da haka sai mutum sai ya zama yana tahiya akan tafarki madaidaici. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da mumini ya san abin da ke akwai ga Allah na hukuma, to da ba wanda ma zai tunanin ma ya samu wata rahama, kowa ya shiga cikin wannan hukuma. Idan kuma da kafiri zai san rahama da ke akwai wurin Allah tausayinsa, to da bai hidda tsammani ba cewa shi ma zai shiga aljanna. Saboda in kun lura Allah na tausaya ma bayi. Allah da kansa ya ce wanda ya je ya aikata mummunan aiki, to idan Allah ya so, idan ya tuba, maimakon a goge wannan aikin, to in Allah ya so sai ma canza aikin sai ya zama aikin lada. Kaga wannan ai ba karamar falala ba ce ga Allah Maɗaukakin sarki. Da mutum ya yi kafirci sai ya waye gari kuma ya fahimci musulunci. To in Allah ya so, in ya ga dama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi Da tuba, to sai samu rama Ubangiji. Da haka dai wannan hadisin abin da yake nunawa, lallai ba wanda zai fidda tsammani, ba wanda zai fidda tsammani. Kada ka fidda tsammani, kada ka karkatar da janibin tsoronka kadai tsantsa, kullum ka riƙa kallon tsoro, to sai ka raina aikinka, sai zama na cewa kuma ka haɗa cikin jarabawa. Kai kuma kada kai mai sabo, kai kuma ka yanke ƙauna ka ce to aini yanzu ba za Allah ya gafarta ba, ai na yi sabo da yawa. Da haka dai so ake mumini kullum ya zama tsakanin tsoro da kuma fatan ramar Ubangiji, musamman kamar yadda malai ya ambata a sama cewa in kana da iko, kana da lahiya, to lokacin so ake kasa tsakanin babu raja da babu haufi, to su zama ɗaya, 50-50 ne wurinka. Kada ka kuskura tsoronka ya rinjaya, to sai ka halaka kanka. Kada ka kuskura wato fatanka ta rama ta rinjaya ta zama 70 wancan sati, to sai ya kasance kana tabkata asa, amma tsammanin ka cewa dai ai Allah gafurur rahim, lokacin da na tuba Allah zai gafarta ba. To kuma wannan haka yake. To amma dama Allah ce ai wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha, liman yasha'u, sai wanda Allah ya so. Kai baka cikin wanda Allah ya so, ya za ka yi ka samu gafara? Da aka yan uwa musulmi mu kiyaye wannan. Shi yasa malamai ke bayani mai yawa dangane da yadda ya kamata musulmi ya kasance da kansa a wannan rayuwa. Allah ya datar da mu. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri, an kai wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza wudi'atil janazatu, wato idan aka kawo gawa aka aje, idan aka aje gawa, wato mamaci kenan, wahtamala har rijalu, sai aka samu kuma mazaje sun ɗauki wannan gawa ala anaqihim, a wuyayensu. Idan za a ɗauki makara, za ku ga ana ɗauka ana tallaba tallaba zuwa makabarta inda za a rihi. To sai manzon Allah ya ce, fa in kana salihatu, idan wannan gawa ta kasance ta ƙwarai ce, ta yi ayyuka na ƙwarai a duniya, idan ta yi aiki na ƙwarai a duniya, to abin da za a riƙa cewa, ƙaddimuni, ƙaddimuni, ku yi sauri, ku yi gaugawa ku kai ni, ku yi gaugawa ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Wa in kana da ghaira salihatin, idan ka ta kasance wannan ba ta ƙwarai ba ce wannan gawa, ma'ana ba ta aikata wani abun ƙwarai ba a duniya, idan ba ta ƙwarai ba ce, manzo Allah ya ce kala, sai ta ce, ya wailaha, ya kai canta, aina ta zabu na biya, ina za ku je da ita? Yasma'u sautaha kullu shay'in, wannan sautin nata komai na jin wannan sautin, komai na jin wannan sautin, illal insana, sai fa mutum ke bai ji. Walau sami'ahu, da zai ji wannan sauti, sa'iqa, ai da ya so me, da ya so me. To ka ɗauki ɗan uwanka zaka kai ka je na garza ihu, ai ka ga baka kai shi saboda Allah. Ko ma ba ɗan uwanka ba ne, yana cewa ina za ku da ni, to ai kaga in kuna jin sautin ma a kila ruga za ku saboda Allah.
To amma yana yi. Wala Allah shi yasa in za ku ta yi ko gaba da dabbobi sai su yi cakur cakur, kaga kila sautin ne suke ji. Ko dai kila Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya hana mu ji wannan sauti, ta yadda da Allah ya bar wannan sautin muna jin shi, to gaskiya da ba a samu mutum ya ɗauki yan uwan shi ya je ya rihe ba cikin ƙasa. To amma cikin rihin asiri sai Allah ya ɗauke ma mutum jin wannan, sai dai kawai su dabbobi su ji, sauran halittu su ji. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To cikin wannan hadisin abin da za mu fahimta, kamar yadda malamai suka ce, ana son gaggauta janaza. Wato idan an rasu kada a yi ta jan abin, an rasu da sai ko kuma da daddare, to kada a ce sai wajen bayan azahar za a riya gawai, ana jiran wasu, ana jiran wani. To wannan ba a san irin wannan jinkirin. Idan alkhairi ne za ku kai ta ba, to ita gawai mutunan ƙwarai ne, salihin bawa ne, to sai ya kasance ku gaggauta kai shi wurin alkhairi, saboda yanzu shi cikin ni'ima za a kai shi. Idan kuma ba na ƙwarai ba ne, to ai sharri ne kuke aje da shi wurin goyawan ku, mene ne amfanin kuma ku aje ma kanku sharri? Kaga babu wannan dalili. Da haka sai ku ɗauke shi daga gare ku, ku kai shi inda ya kamata ku kai shi ku aje, ba cikin gidajen ku ba. Sannan abu na biyu da malamai suke haɗe ƙarƙashin wannan hadisin, idan za ka siffanta abu, duk abin da yake alkhairi ne, ba laifi ka danganta shi da kai. In za ka yi siffai, ka ba da labarin ka yi siffanta shi da kanka. Amma idan sharri ne, ba ka siffanta shi da kanka. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idan aka kawo gawa kuma mazaje suka ɗauka a wuyansu, sai ya ce idan saliha ce wannan gawai, sai ta riƙa cewa ƙaddimuni ƙaddimuni. Manzo Allah sai ya idafan maganar nan shi yake haɗin haka, ƙaddimuni ƙaddimu. Ya ce amma idan ba ta ƙware ba ce ba, to sai ta riƙa cewa ya wailaha. Kun ga ya kai canta ko? Nan bai ce ba, bai jingina wannan ba da kanshi, bai yi kwatancen ba da kanshi. Ya ce ya kai cona, sai ta riƙa cewa ya kai cona. Kaga manzo Allah bai faɗa haka ba. Sai ya jingina alkhairi gare shi, amma kuma abin da yake sharri bai jingina shi ba. To haka ake so, idan za ka ba da misali mummuna, kakka ba da shi da wani. Ka ce yanzu misali idan kai ne ɓarawo, a'a, kakka kawo misalin in shi ne ɓarawo, ai kaga wannan ba alkhairi ba ne ko ba hali ba, kada ka kwatanta shi, kada ka kawo wannan misalin. Idan za a siffanta wani abu na alkhairi, to babu laifi a siffanta wani ko ka siffanta kanka. Amma dukkanin abin da ba alkhairi ba ne ba, to baya halatta ka siffanta kanka da shi, baya halatta. Da haka kun ga manzon Allah a cikin wannan hadisin ta ƙwarai sai ya ce tana cewa qaddimuni qaddimuni, amma ta biyo da ba ta ƙwarai ba sai ce abin da take cewa aina tazhabuna biha, ina za ku da ita? Ya wailaha aina tazhabuna biha, kai canta, ina za ku da ita, ina za ku kai ta? To kaga nan wurin cikin taimakon Allah ka ɗauko ɗan uwanka za ka kai makabarta, kana je na cewa ina za ku kai ni, ina za ku kai ni? Ai kun ga wannan akwai tashin hankali, kuma zai yi wahalar gaske ka ɗauki ɗan uwan naka je ka yana ta wannan ballowai ka turbuɗe shi cikin ƙasa kai ta howarka. Da haka cikin ikon Allah sai Allah Maɗaukakin sarki Ya suturta mana wannan ba za mu ci ba. To ana son in za ka kamanta alkhairi ka kamanta shi da kanka. Idan kuma sharri ne, to kada ka kamanta shi da kanka, ka kamanta shi da wani abu can daban wanda bai shahi wani ba, musamman ma ko da wanda kake kusa da shi ne. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba wanda yake na ƙarshe cikin babin, wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na ali. Ita aljanna ta fi kusanci, ta fi kusa da ɗayanku sama da hancin takalmin ɗayanku. Wato ta fi kusa a gare ku sama da hancin takalminku da kuke da shi. Kaga hancin takalminka ai na kuka ka ba ko? To aka ce aljanna ta fi kusa da ɗayanku sama da takalmin ɗayanku da yake sawa. Manzon Allah ya ce wannaru mithlu zalika, ita ma wuta haka take. Ma'ana ita ma wuta kusa take, aljanna ma kusa take. Abinda ake nihi nan, bawa aikin da zai shiga aljanna yana da sauƙi kuma kusa yake, bai da wahala. Yanzu kun ga daga zanne ake karata da Qur'ani, kana tahiya sai kai zikiri kai tasbihi, ba dole ya karar da ba. Idan ka kallo abubuwa na alkhairi wanda mutum ka iya yi ya samu alkhairi, ba su da wahala kuma kusa kusa da mutum suke, sai dai ka yi kasala ko kuma ka yi ba kai kasala ba kai iyakacin yinka. To shi kuma a babin wanda aka ce kuma wuta ita ma kusa take da kai, shi ma shi aikin da za ka shiga wuta shi ma bai da wahala, gaba yake da kai. Shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna cewa da aikin wuta da aikin aljanna duka ba su da wahala yi, ba su da wahala. Da aka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana wannan ayyuka duka mutum na iya afkawa cikinsu. Wani abu ma sai bayan ka shiga dumu-dumu sai ka ga ya kai ka shiga. To Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Wannan shine ƙarshen babi na babul jam'i bainal khawf war raja, babi da zai bayani ko yayi bayani akan haɗawa tsakanin tsoro da kuma fatan rama Ubangiji. Da haka a dunkule wannan babi abin da yake magana shine mumini musulmi kada ya karkata akan janibin tsoro ko kuma faɗin rahama. Idan mun lura akwai wasu mutane waɗanda wannan shine abin da ya kai su ga halaka. Wasu musulmi kawai sun ɗauki faɗin rahama, Allah gafurur rahim. To kada ka ɗauki wani fanni kawai ka tsaya wurin shi. Idan ka ɗauki fannin rahama to sai ya kasance kai ko da yaushe duk abin da kai ba a ganin laihin, gani kake a duk wannan laihin haba ai Allah gafurur rahim ne, aljanna za ka kawai. To ka ga wannan abin sai ya sa kai ta aikata laihi, kuma alhali ba kuma haka Allah yake ne ba. Ko kuma mumini ya karkata akan azabar Allah, kai Allah mai azaba ne, Allah mai tsananin uba ga wanda ya kauce mashi, to kuma laihin nan sai na yi shi dole, to ai shi kenan da na ba makawa ne wutar da sai mutu ya shige ta. To ba a san haka shi so ake ka karkata tsakanin waɗannan ababen guda biyu, ma'ana ba wai ka karkata kan ɗaya ba, kan biyu ɗin za ka karkata kansu. Kada ka ba da ƙarfi wurin khawf, kada ka ba da ƙarfi wurin raja. Wallahu ta'ala alam. A kamar yadda muka ce wannan shine babi da ake malamai ke bayanin cewa ana son a haɗa tsakanin tsoro da Da fatan rahama. Wannan kuma wajibi ma ne gaskiya, ba wai ci aka yan bagi an ya kuna mu'minu hakaza ba, a'a, wajibun alal mu'mini an ya kunu hakaza. Mumini ya kasance tsakanin fatan rahama da kuma tsoron azabar Ubangiji. Kada kawai karkata kan da ka ce haba, ai Allah gafurur rahim ne, kuma abin da kake inda ka tuba kawai Allah zai gafarta ma. A'a, to kaga ya mutum ya tadda abin da ya ga dama, kada ka yi haka. Sannan kuma kada ka ga cewa ga Allah na da azaba, shikenan duk abin da ka sani na rahama nan sai kamar kaɗe shi, ka ce kai, Allah sai ya kawo mutum na laihi dai ne mun yi shi. Shine za ka je wasu masu wa'azi sun karkata cikin irin wannan. Da masu wa'azi ɗin nan na da ya kaje a jawo aya ɗaya ta kai mutane wuta, sai mai shan taba ɗan wuta ne, wanda ya sau wata ɗan wuta ne, mai dakwanta ɗan wuta ne, mai kaza ɗan wuta ne, ta ce ta kai mutane wuta. To kaga abin ya yi tsanani har mutum ya yanke ƙauna ma ya ga to ai shi duk ma'aikin da za a yi, to mai shan taba ɗan wuta, to shi ne ma da yake ya shan taba kila. To kaga gaya kamata ya ce haramun shan taba, haramun sai da ta ma haramun ne. To kaga wannan ya yi daidai, amma dai ka kai mutane wuta da wani abin da bai kamata kai su wuta ba, wannan kuskure ne, ko shakka babu. A bata kawai, bata malam kawai. Da haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon haɗa waɗannan ababe guda biyu, tsakanin fatan ramar Ubangiji da kuma tsoron azabar Allah. Kuskure ne mutum ya ce shi yana bauta ma Allah kawai don Allah shi ne Allah, ba wai ba don yana tsoron azabar shi ba ko yana fatan Allah ya bai rama. Wannan kuskure ne. Duk da akwai waɗanda ke da irin wannan ra'ayin cewa wai su suna bauta ma Allah don Allah kawai, don Allah shi ne Allah, ba don suna tsoron azabar shi ba ko suna kwaɗayin Allah ya ba shi rahama. Wai sai su ce to idan da Allah bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, to don me za ka bauta mai? To kaga wannan ai wani tunani ne ba hagu. Ai yanzu dai da muke rayuwa akwai wuta, akwai aljanna ko? To tunda akwai su kuma yanzu ake magana, kaga ai yanzu abin da za mu ce muna fatan samun rahamar Ubangiji, muna fatan Allah ya kare mu daga fadawa cikin azabar shi. Ka yanzu muna akwai wani abubuwan magana kuma in babu su sai a bari sai in babu su din koko sai a bari sai an zo in akwai wani lokaci za a zo babu su, to sai a yi magana. Amma mu yanzu muna magana da akwai su, akwai wuta, akwai aljanna, yanzu haka Allah ya halicce ta. To ba wani dalilin kuma da wani zai zo ya ce shi yana bauta ma Allah ba dan kwaɗayin wannan rahamar ba, ba dan tsoron azabar shi ba. Wannan kuskure ne babba, kuskure ne. Annabawan Allah suna cewa suna tsoron azabar Ubangiji, suna kwaɗayin rahamar Ubangiji. To kai wane ne kai za ka ce kai baka bauta ma Allah wai dan saboda kwaɗayin rahamar shi da kuma tsoron azabar shi? Wannan ai ƙarya ce, ganganci ne wannan, ba ƙarami ba. Allah shirye da mu. Da haka bawa ya kamata ya zama yana jin tsoron azabar Ubangiji kuma yana fatan samun ramar Ubangiji. Kuma duk ƙoƙarin kaurin ibada, duk kiyamun lelinka, duk karatun ƙur'aninka, kada ka ce kai yanzu baka jin tsoron azaba, ai kai tunaninka kawai ka mutu ka ta yi aljanna. A'a, ka riƙa jin cewa kana tsoron kada Allah ya ta ka darje tunda baka mutu ba. Ba wanda ya sanya ƙarshen shi zai kasance. Ga Allah maɗaukaka, manzo Allah yana ba mu labarin za a samu bawa yana ta aiki na 'yan aljanna, sai ya kasance saura kiris, saura 'yan mintoci ya shiga ya mutu ya ta aljanna, sai aiki irin da 'yan wuta, kwazon kuma sai ya shiga wuta. Shi kuma wancan yana ta aiki irin na 'yan wuta, sai ya kasance saura 'yan mintoci ya mutu, sai aiki irin na aljanna, sai kuma ya shiga aljanna ɗin.
To kaga ashe tabbas ba zan ce ba na kwaɗayi na ramar Ubangiji ba, amma kuma kada in ce ni ban tsoron azabar Ubangiji. Wannan kuskure ne. Allah in ya gana ma sai ya ma azaba. Wa kana da yaƙinin abin da kake yi na ibada ya amsu? Baka da yaƙini, baka da tabbas. Bare haka ce ya amsu, sannan kuma kai baka cikin lawan da za a ma azaba. Duk lokacin da aka ambaci wuta sai ka riƙa tunanin kai baka ciki. Duk lokacin da aka yi magana aljanna sai ka tunanin ku ne yan gidan. Ba a ce kada kai kwaɗayi ba, amma ka riƙa ganin cewa kai kwata-kwata ma ba yadda za a yi ka shiga wuta, ba abin da zai hana ka shiga aljanna saboda aikin da kake ma Allah. A wani aiki kake ma Allah? Sallah da kake kanka kake ma, ai azumi ma kanka kake ma. Idan aka auna waɗannan ibadun da kake kaf, aka auna ni'ima ta gani da Allah ya ba ita kadai, wanda baka ba Allah ko kobo ba, Allah ya baka gani, to kaga ba ta iya biyan wannan ni'imar kadai ta Allah. Ni'imar gani kadai da Allah ya ma, ga ni'imar ji, ga ni'imar lahiya, babban ni'ima kenan. To mai kankat kuma ga ni'imar hankali. Wani gashi tsab-tsab amma ba ya da hankali. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. To duk ina zaka iya biyan Allah da waɗannan ni'imomi? Shi yasa manzon Allah ya ce ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, babu. Sabai suka ce haka ya manzon Allah? Ya ce hanni sai dai da ramar Ubangiji zan shiga. To da Allah, idan dai manzon Allah shi kanshi aikin shi bai sai kai shi aljanna ba, waye kuma aikin shi zai kai shi aljanna? Wane ne wanda zai ce shi aikin da yake ma Allah kawai jira yake a busa kawai ta aljanna? Ai babu shi. Kowa zai shiga aljanna ne da ramar Ubangiji. Duk wanda ya shiga aljanna ya shiga da ramar Allah, ba dan aikin shi ba. Amma kuma wannan ba ci akai ka ba aikin ba, a shi aiki. Yanzu dukkan mu nan a bisa takadiri duk mun shiga aljanna, Allah sa haka. To amma kuma aljanna ba iri ɗaya za mu samu ba. Wannan kullum yana masallaci, ya share nan, ya wanke nan, ya za ka haɗa shi da wanda shi kwance yake bai taɓa taɓa komi ba ga masallacin? Ga wata mai hidimar masallaci da manzan Allah ya ce ta rasu, Allah ya haskaka kaburbura da sanadiyar aikin da take yi. Kai ko baka taɓa yi ba, kila ba dai ka kama masallaci kazanta. Ga wani bayan sallar shi ta jam'i kuma yana tashi da daddare ya sallah. Wani bayan azumi na Ramadan yana yin azumin lafila. Bayan zakka da ake ba da yana da kuɗi kuma yana yin sadaka. Kaga ba za ka haɗa kanka ba da kai ba ka waɗannan abubuwan. Haka in kun shiga aljanna sai ya zama hawa hawa ne. Wannan ya samu wannan hawan, wancan ya samu wancan hawan, gwalgwadon aikin kowa. Wani a nan duniya ya haddace izub guda, wani izub biyu ya haddace, wani izub 10, wani izub 20, wani ya haddace Ƙur'ani duka. To ya za ka haɗa kanku? Shi yasa a lahira za a ce ka karanta kai sama, gwalgwadon matsayinka, gwalgwadon karatunka. To kaga nan ai magana ce ta wanda suka karanta alƙur'ani, kai kuma kila ba kai ba, to kaga matsayinka ba zai kai nasu ba. Da haka shi aiki shi ke sanya mutane su zama sun samu matsayi gwargwadon aikin kowa. Amma ita shiga aljannar, to za ka shiga ne da ramar Ubangiji. Muna roƙon Allah kuma ya shigar da mu da ramarsa. Ina ganin insha Allah za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi tuntuɓe harshe ko kuskure, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ɗaure-ɗauren auren da aka yi a yau, wanda yau dai an yi ɗaure-ɗauren aure ba iyaka, ko ina ka je ana ɗaure-ɗauren aure, to Allah ya sanya albarka cikinsu, da waɗanda muka je da waɗanda ba mu je ba, duka dai na musulmi, muna roƙon Allah ya sanya albarka cikinsu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zuriya ba, zuriyar da musulunci da musulmi za su yi alfahari da ita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai zaman lahiya a cikin waɗannan gidaje da sauran gidajen musulmi da suke auratayya, Allah ya kai zaman lafiya. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da ke fama da tashe-tashen hankula a wurarensu, wanda su ire-iren waɗannan abubuwan ma ba su yi wa a zahiri. An ce ana ɗaura aure a waɗancan wuraren da ake fama tashin hankali, amma ba a taruwa da yawa. Kawai za a taru a ce an ɗaura auren wane da wane, to amma ba a taruwa irin yadda mu nan muke taruwa a cika wuri ta hidima, ba a yi. Idan kawai aka yi, to a iya samun matsala.
Ta waɗannan 'yan ta'adda su zo su karkashe mutane. Kaga daga farin ciki kuma an koma bakin ciki kenan. To muna roƙon Allah, waɗannan wurare da ke fama da waɗannan tashe-tashe hankula, Allah kai zaman lafiya a wannan wuri. Waɗanda ke aiwatar da wannan ta'addanci a wannan wuri, Allah ya san su. Idan sun yi ƙarfin mu, to ba su yi ƙarfin Allah ba. Allah ya mana maganin su. Wurin da wannan ta'addanci bai kai ba, ire-iren wurarenmu da wasu makamantansu, Allah ya tsaye da abin nan kada ya kawo waɗannan wurare. Sannan muna addu'a waɗanda ke da ikon tsaye da waɗannan abubuwa ko mas'uliyar tsaye da shi, waɗanda Allah ya ba jagoranci, kama daga jami'an tsaro da waɗanda ke ba su umarni da waɗanda ke yi tsakaninsu da Allah, Allah ya sani, Allah ya taimaka musu. Waɗanda kuma suke sakaci da gangan su bari ana kashe al'umma, su ma Allah ya san su, Allah ya mana maganin su baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan iyayenmu da rahama da malumanmu na addinin musulunci da yan uwanmu. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.